الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu ta wannan tasha mai albarka Sunna TV, yau ma cikin yardan Allah da amincewansa ya ƙaddara mun dawo domin ci gaba da darasinmu wanda yake magana akan abin da ya shafi halaye na gari, da muka saka masa suna halin mutum sabulun wankansa. Idan ba manta ba, a darasin baya mun faro tattaunawa dangane da abin da ya shafi fa'idojin ihsani. Mun yi na ɗaya zuwa na tara, mun fara na 10, lokaci ya ƙure muka tsaya, da haka yanzu za mu maimaita na 10n sa'an nan mu ɗora. Shi ne al'ihsanu ilan nasi yutfi'u naral hasidi, kyautatawa ga mutane yana disashe ko yana kashe wutan mahassadi. Mai hasada wata wuta ce take furuwa a zuciyarsa mai bala'in ƙuna. To yawan kyautatawa daga wajen wanda yake mahasada ɗin yana sa wannan wutar ta mutu, ya daina jin zafinta da ɗuminta, ya daina jin raɗaɗinta. Shi ne suka ce itfa'u naril hasidi wal baghi wal mu'zi bil ihsani ilaihi, ana kashe wutar mahassadi da azzalumi da mai cutarwa ta hanyar kyautata masa. Fa kullama izdada adhan wa sharran wa baghyan wa hasadan izdatta ilaihi ihsanan. A duk lokacin da ya ƙara cutarwa da sharri da zalunci da hasada, to kai wanda yake ma wannan abubuwan, kai kuma ka ƙara kyautatawa a gare shi, wa lahu nasihatan, ka ƙara nasiha gare shi, wa alaihi shafaqatan, ka ƙara nuna tausayinka gare shi. Wa ma azunnuka tusaddiqu bi anna hadha yakunu, ba na zaton zaka gaskanta haka zai kasance. Fadlan an tata'atahu, ballantana ma ka yi shi. Amma fasma'il ana qaulallahi azza wa jalla, ka saurari maganar Allah, zaka gane cewa eh, lalle haka abun yake. Allah ya ce wala tastawil hasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Wama yulqaha illa alladhina sabaru wama yulqaha illa dhu hazzin azim. Wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'iz billah innahu huwas samiul alim. Allah maɗaukakin sarki ya ce wala tastawil hasanatu wala sayyi'a, kyakkyawa da mummuna ba za su taɓa zamowa daidai wa daida ba. Ba yanda za a yi da kyakkyawan abu da mummuna su daidaita da juna, abadan ba zai taɓa yiwuwa ba. Sai ya ce idfa billati hiya ahsan, ka tunkuɗe mummuna da ɗabi'a mafi kyau. Ba a ce da alhasana ba, sai a ce billati hiya ahsan, wato sigatu ismil mabinan ismun tafdil kenan. Idan mutum ya musguna maka, kai kuma sai ka dubi abin da ya fi kyau sai ka masa. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun, sai ya zama wanda tsakaninku da shi akwai adawa, baya ƙaunar ka, ya wayi gari ka annahu waliyun, kaman majibinci ne, hamimun, makusanci, masoyi. Ya yi munanawan, ya yi sharrin, ya yi hasadan, ya yi ƙetan, ya yi mugutan, kai kuma kyautata masa kake yi. To wannan zai sa ya risina, ya dawo masoyinka bayan da yana maƙiyinka ne. Wanda wannan mun gan shi a fili. Akwai wanda ya yi niyan kashe wani, amma wani ya dinga kyautata masa, ya nuna ma bai san ya masa wancan abin da ya masa. Daga baya dawowa yana kuka a gaban wanda ya masa wannan kyautatawan, yana cewa wani ka yafe mini.
Saboda haka wannan shine abin da ayar take nufi. Sai ya ce to amma abu ne mai wahala, wa ma yulqaha illa alladhina sabaru, ba masu samun wannan ɗabi'a sai waɗanda suke ma'abuta haƙuri. Wa ma yulqaha illa zu hazzin azim, ba mai samun wannan sai ma'abucin rabo mai girma. Wa in ma yanzaghannaka mina shaitani nazgun, idan wata fisga daga shaiɗan ta fisge ka, fasta'iz billah, ka nemi tsari daga Allah, innahu huwas sami'ul alim, domin shi Allah shine mai ji mai gani. Ma'ana idan shaiɗan ya sanya maka wasu wasin cewa kai ramuwar gayya kan abin da aka masa ko akan abin da aka maka, to ka nemi tsarin Allah. Shaiɗan ne yake so ya yi wasa da hankalinka, ka nemi tsarin Allah mai ji masani. Sannan wata aya ya ce ula'ika yu'tauna ajrahum marratayn bima sabaru, wa'innan ana ba su ladaddakinsu sau biyu sakamakon haƙurin da suka yi. An cutar da su, an ci mutuncinsu, an wulaƙanta su, an tozarta su, an musu ƙeta, an musu mugunta, duka sun yi haƙuri. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, sannan suna tunkuɗe mummuna da kyakkyawa. Idan ka jefe su da dutse, to su kuma da dunƙulen fura za su jefe ka, ba za su rama da mummuna irin wanda ka musu ba. Ka musu ɓatanci, su kuma yabonka za su yi. Ka zage su, su kuma yabonka za su yi. Ka musu ƙafar ungulu, su kuma taimaka maka za su yi. Ka musu hasada, su kuma ihsani za su maka. Sannan ya ce wa mimma razaqnahum yunfiqun, sannan masu ciyarwa ne daga cikin abin da muka arzuta su da shi. Hadha ma annahu la budda lahu ma aduwwihi wa hasidihi min ihda halataini. Wannan tare da cewa ba makawa dangane da abokin adawansa da mahassadinsa ya ɗau ainihin abin ya tsaya a hali guda biyu. Imma an yamlikahu bi ihsanihi fayasta'bidahu, ko dai a dalilin ihsaninsa ya mallake shi, ya maida shi bawansa, wa yanqada lahu, ta yanda zai jayu zuwa gare shi, ya zama duk abin da ya sa shi zai yi, wa yudhillu lahu, ya ainihin kaskantar da kai gare shi, wa yabqa min ahabbin nasi ilaihi, ya wanzu a matsayin mafi soyuwar mutane a gare shi. Wa imma an yufattita kaidahu wa yaqta adabirahu, ko kuma ta hanyar ihsanin ya fatattaki kaidinsa, ya yanke gadon bayansa. In aqama ala isa'atihi ilaihi, idan ya doge akan munana masan, to duk mutumin kirki sai ya zage shi, ya ce wani ba mutumin kirki ba ne, dubi abin da wane yake masa, amma ka dubi abin da yake yi na munanawa gare shi, kuma Allah ma ba zai ƙyale shi ba. Fa innahu yudhiquhu bi ihsanihi adhafa ma yanalu minhu bintiqamihi, shi zai ɗanɗana masa ta hanyar kyautata masa ninkin ba ninkin abin da yake samu na ainihin abin, wato intiƙami, ramuwar gayya da zai yi. Wa man jarraba hadha arafahu haqqal ma'rifa, wanda duk ya jarraba wannan ya gwada shi, to zai san shi hakikanin sani. Wallahu huwal muwaffiqul mu'inu bi yadihi alkhair kullihi. Allah shine mai datarwa, shine mai taimako, kuma dukkan alheri a hannunsa yake. La ilaha ghairuhu, babu abun bauta da cancanta sai shi. Wa huwal mas'ulu an yasta'milana wa ikhwanana fi dhalika bimannihi wa karamihi, kuma shi muke roƙon ya horar da mu da ‘yan uwanmu akan haka da baiwansa da karamcinsa. Allah ta'ala ya mana muwafaka. Wayannan abubuwa guda 10 da muka ji kaɗan ne daga cikin fawa'id na ihsani, kaɗan ne daga cikin fa'idoji na ihsani, suna nan da yawa. Allah ta'ala yi mana muwafaka. Sa'an nan abu na gaba yanzu shine aqsamul ihsani, rabe-raben ainihin abin kyautatawa. Kyautatawa kashi-kashi ne, ba kashi ɗaya ba ne ba, kashi ne guda biyu. Akwai ihsanun fi ibadatillah, kyautatawa cikin bauta ga Allah, wanda mun ji Shine ka bauta ma Allah kaman kana ganinsa. Wa ihsanun ila ibadillah, da kuma kyautatawa ga bayin Allah. Wa kullu qismin minhuma yanqasimu ila wajibin wa mustahabbin, kowane kashi kuma ya kasu zuwa ga wajibi da mustahabbi. Fa ammal ihsanu fi ibadatillah, dangane da kyautatawa cikin bauta ga Allah, fa yatadammanu al-ihsana fil ityani bil wajibati zahirati wal batina, ya kumshi kyautatawa wajen aikata wajiban da suke na zahiri da na baɗini. Wa zalika bil itiyani biha ala wajhi kamali wajibatiha, shine mutum ya zo da wa'annan wajiban ta fuskar cikan wajibcinsu ko wajibansu. In sallah za ka yi, to ka zo da ita bisa sifa ta kamala, yanda zai zama dukkanin wajibanta sun cika daidai, babu tawaya. Fa hadha alqadru min al-ihsani fiha wajibun, irin wannan gwargwado na kyautatawa a cikin ibada wajibi ne. Wa amma al-ihsanu fiha bi ikmali mustahabbatiha, amma yin ihsani a cikin ibadar ta hanyar cika wajibanta, falaisa bi wajibi, ko cika mustahabbanta, to wannan ba wajibi ba ne ba, mustahabbi ne. Wal ihsanu fi tarkil muharramati, ihsani wajen barin ababe na haram shine abu na gaba, shine alintihau anha, hanuwa ga barinsu, wa tarki zahiriha wa batiniha, da barin na zahirinsu, bayyanannen wato saɓon da ko kuma ababe na haram ɗin, da baɗininsu wanda yake a ɓoye, kamar yadda Allah ya ce wa zaru zahiral ismi wa batina, ku bar ainihin abinan bayyanannen zunubi da ɓoyayyensa, da ɓoyayyen da bayyanannen duka a bari. Fa hadha alqadru min al-ihsani, a wannan gwargwado na ihsani, fiha, a cikin sa, wajibun, wato wajibi ne shi. Wa amma al-ihsanu fi sabri alal maqdurati, amman ihsani wajen haƙuri bisa ababai na wahala da Allah yake ƙaddara wa ɗan adam, kaman hasaran dukiya ko rashin lafiya ko hasaran ainihin muƙami ko hasaran iyali ko hasaran ‘ya'ya ko wani abu makamancin haka, shine fa an ya'tiya bis sabri alaiha, shine mutum ya zo da haƙuri akan wannan abin da ya same shi na ƙaddara, ala wajhihi, bisa fuskansa da shari'a ta shar'anta ta, min ghairi tasakhudin wala jaza'in, ba tare da nuna fushi ko ainihin gajin haƙuri ba. Wa ammal ihsanu ila ibadillah, wannan shine kyautatawa wajen bauta ga Allah kenan. Na farko shine wato ainihin ihsani cikin bauta ga Allah shine ka yi bautan ta hanyar kawo wajibanta na zahiri da na baɗini, ka kawo ta kuma bisa fuskan kamala yadda dukkan wajibanta za su cika. Sannan isa kyautatawa wajen ainihin abin wato barin ababai na haram shine hannuwa da aikata su na zahiri da na baɗini. Sannan ihsani wajen ainihin ƙaddara, mutum ya yi haƙuri kan abin da ya same shi na ƙaddara, kar ya nuna fushi da ɓacin rai, kar kuma ya nuna gazawa. To sai ihsani ga bayin Allah, daga cikinsa akwai al'insafu, yi musu adalci cikin komai, kowa ka masa adalci, kakka zalunce shi, kakka masa rashin adalci. Mun ce adalci shine ajiye kowane abu a inda ya dace a ajiye shi. Da haka duk wani abin da yake da shi a kanka na wajibi, ka isar da wannan wajibi zuwa gare shi, ka sauke shi. To wannan shine wal qiyamu bima yajibu alayka lil khalqi bi hasabi ma tawajjaha ilayka min al huquqi. Sannan ka tsayi da abin da ya wajaba a kanka na bayin Allah gwargwadon yanda aka fuskantar da abun zuwa gare ka min al huquqi, na haƙoƙi. Ma'ana ka sauke duk wani haƙƙi da aka ɗora a kanka na bayin Allah. To wannan shine ka musu ihsani, ka musu adalci. Bi an taquma bi huquqihimul wajiba, Ka tsayi da haƙoƙinsu da suke wajibi a kanka. Sai ce ka birril walidaini, kaman yi ma iyaye ɗa'a, wasilatil arhami, da sada zumunci, wal insafi fi jami'il mu'amalati, da kuma yin adalci cikin dukkan mu'amaloli, bi ita'i jami'i ma alaika min alhaqqi ko min alhuquqi, ta hanyar bayar da dukkan abin da yake kanka na haƙoƙi, kama annaka ta'khudhu malaka wafiyan, kamar yadda kai ma kakan so ka karɓi naka haƙoƙin a cike ba tare da an tauye maka ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa abudullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsanan. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa abudullaha, ku bauta ma Allah shi kaɗai, wala tushriku bihi shay'an, kar ku haɗa shi da komai. Wannan kaga an bayyana maka haƙƙin Allah ne, shine ka bauta masa, kar ka sanya masa abokin tarayya. Haqqullahi alal ibadi an ya'buduhu wala yushriku bihi shay'an. Sannan wa bil walidaini ihsanan, iyaye guda biyu kuma ka kyautata musu kyautatawa. Wa bidhil qurba, haka dangi na kusa, wal yatama, da marayu, wal masakini, da miskinai, wal jari dhil qurba, da maƙwabci ma'abucin kusanci, maƙwabcinka ne, danginka ne, wannan yana da haƙƙoƙi daban-daban har guda uku a kanka. Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana muwafaƙa. Wal jaril junubi, da maƙwabci na gefe, wato maƙwabcinka ne amma ba danginka ne na jini ba, sai dai musulmi ne, yana da haƙƙoƙi biyu a kanka. Wasahibi bil jambi, da aboki na gefe, wasu ka ce abokinka a wajen tafiya, wasu ce matarka, wasu ce maƙwabcinka wajen shago a kasuwanci ko rumfa, wabni sabil, da kuma ɗan hanya, wa ma malakat aymanukum, da abin da daman ku ya mallaka. Yace fa amara bil ihsani ila jami'i haula, wa'innan duka Allah ya yi umarni da a kyautata musu. Ibnu Rajab Alhambali ya ce wal ihsanu, kyautatawa, fi mu'amalatil khalqi, wajen mu'amala da mutane, wa mu'asharatuhum, da kuma zama da su, shine alqiyamu bi huquqin bima aujaba Allahu min huquqi zalika kullihi, shine tsayuwa da abin da Allah ya wajabta na haƙƙoƙi da cikin wannan gaba ɗayansa. Sannan wal ihsanul wajibu fi wilayatil khalqi wa siyasatihim, kyautatawa na wajibi wajen shugabantan mutane da siyasantansu, shine alqiyamu bi wajibil wilayati kulliha, shine tsayuwa da wajiban shugabancin gaba ɗayansu ba tare da mutum ya rage. In kai shugaban ƙasa ne, kyautatawa a cikin shugabancinka shine duk abin da ka sani na wajiban shugabanci ka tabbatar da cewa ka tsayu da shi iyakar iyawarka ba tare da ka gaza ba. In kai gwamna ne haka, idan kai sanata ne ko reps haka, in kai ɗan majalisan jiha ne haka, in kai digaci ne ko sarkin hakimi ne ko sarkin yanka kai ko mai unguwa ne kai, wajibi ne ka tabbatar da abin da Allah ya ɗora a kanka na wajibai game da mutanen da kake shugabanta, ka sauke wannan wajiban gwargwadon iyawarka daidai da ainihin abin nan yadda kake iyawa. Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana muwafaƙa. Ya Ibnu Rajab ya faɗi wannan magana a cikin littafinsa Jami'ul Ulumi wal Hikam. Sannan aw ammal mustahabbu minhu, na mustahabbi kuma, fa huwa alqadru za'idu alal wajibi fi dhalika kullihi, shine gwargwadon da ya ɗoru akan wajibi, ma'ana bayan ka sauke wajibin kuma to ka ƙara musu da abin da ma bai zama wajibi a kanka ba, ba haƙƙinsu ne a kanka ba, to wannan shine ka yi musu ihsani cikin shugabancinsa. Misalin wannan shine bazlu naf'in badaniyin aw maliyin aw ilmiyin aw tawjihul khairi aw tawjihin li khairin diniyin Aw maslahatin duniyawiyatin, shine bayar da naf'in, amfani, badaniyin, na gangan jiki, ka yi amfani da gangan jikinka wajen sama musu abin da zai amfane su, ko amfani na dukiya, ka amfani da dukiyanka wajen isar da wani abin da yake mai amfani a gare su, ko kuma ka yi amfani da iliminka, ko kuma da nusarwa zuwa ga wani alherin da ya shafi addini ko ya shafi maslaharsu ta duniya. Fa kullu ma'arufin sadaka, don duk wani alheri sadaka ne. Wa kullu ma adkhala surura alal khalqi sadaqa wa ihsanun, duk wani abin da ya sa mutane farin ciki, ya shigan musu da murna da farin ciki, to wannan abun sadaka ne, kyauta ne. Wa kullu ma azala anhum ma yakrahuna, duk abin da ya kawar musu da wani abin da suke ki, wa dafa anhum ma la yartaduna, kuma duk wani abin da ya tunkuɗe musu abin da ba su yarda da shi ba, min qalilin, kaɗan ne, au kathirin, ko mai yawa, fa huwa sadaqatun wa ihsanun, wannan sadaka ne kuma kyautatawa ne. Wannan magana ce ta wato ainihin abinan As-Sa'adi a cikin littafinsa Bahjatu Qulubil Abrari. To, ya ake ihsani? Shine suwar na al-ihsan. Akwai, kafin mu yi bayanin suwar na al-ihsan, nadhkuru hadhihi sura aw as-suwar ala jihati al-ijmali. Kafin mu fayyace su filla filla, za mu ambace su a dunkule. Wato daga cikin wallati minha al-ihsanu fil ibadati, wal ihsanu fil mu'amalati, wal ihsanu ila al hayawanat, wal ihsanu fil a'malil badaniya. Akwai kyautatawa cikin ibadoji, cikin ayyuka na ibada. Akwai kuma kyautatawa cikin mu'amaloli. Akwai kyautatawa ga dabbobi. Akwai kyautatawa cikin ayyuka na gangan jiki. To, ihsani a babin ibadoji shine an tu'addiyal ibadata ayyan kana nau'uha, shine ka bayar da ibadan kowace irin nau'i ce ita, min salatin, kaman sallah, au siyamin, ko azumi, au hajjin, ko hajji, au ghairiha, to ka bayar da su ada'an sahihan, bayarwa mai kyau, ma'ana ka kyautata yin su, bistikmali shurutiha, ta hanyar cika sharuɗan su, wato sharuɗan ibadar kenan, wa arkaniha, da kuma rukunnanta, wastifa'i sunaniha, da kuma cika sunnoninta, wa adabiha, da ladubanta. To wannan shine ka yi ihsani. Ka tashi za ka yi sallah, to ka tsaya ka yi ta da kyau, da tsayuwanka, kabbaranka, karatunka, ruku'inka, ɗagawanka, sujjadanka, ɗagowanka, zaman tahiyanka, har zuwa sallamanka. Ka tabbatar da duk wani abin da yake na wajibi a ciki ka yi shi, hatta abu na sunna da mustahabbi ka tabbatar ka yi shi, kai hatta abin da yake kwalliya ne, shine ladubba, ka tabbatar ka yi su a ciki. Wa hadha la yatimmu lil abdi illa idza kana shu'uruhu qawiyan bi muraqabati Allahi azza wa jalla. Ha kuma ba zai cika ga bawa ba sai idan ya zama shu'urinsa yana da ƙarfi game da cewa duk abin da yake yi ɗin nan fa yana gaban Allah ne, Allah yana kallonsa, yana jin muraƙabar Allah a jikinsa, yana jin ka annahu yarahu, kaman yana ganin Allah, wa shahiduhu, yana halarci a gabansa, yana kallonsa. Aw alal aqalli yush'iru nafsahu bi anna Allah muttali'un alaihi. Idan ma bai ainihin abinan ba, bai ji kaman ga Allah yana ganinsa ba, to alal aƙalli ya ji a ransa cewa fa shi Allah kam yana ganinsa, wa nazirun ilaihi, yana kallonsa. Wa bi hadha wahdahu yumkinuhu an yuhsina ibadatahu, ta wannan hanyar kaɗai zai iya yiwuwa ya kyautata ibadansa, wa yutqinaha, ya yi ta da kyau, fa ya'ti biha alal wajhil matlubi, ya kawo ta ta yanda ake bukatan a kawo ta. Wa hadha ma arshada ilaihi rasulu sallallahu alaihi wa sallam, wannan shine abin da manzo Allah ya nusar da mu a ciki, da ya ce al-ihsanu an ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihsani shine ka bauta wa Allah kaman kana ganin sa, Idan kai baka ganinsa, to shi yana ganinka. Allah ta'ala ya mana muwafaka. Lokacinmu ya ƙare, za mu tsaya a nan. Da fatan abin da muka yi muwafaka da daidai, Allah ya ba mu ladansa, ya ba mu ikon aiki da shi. Kurakuran da muka yi a ciki, muna roƙon Allah ta'ala ya yafe mana. Daka sai kuma idan Allah ya haɗa mu a darasi na gaba.